Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Muwadda ta yi wa asibiti sakamakon fargabar da ta shiga na sace a daidaita sahun Na'im da aka yi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Na'im bayan ya je ya samu Alhajin ne ya shiga tarabbabin abin da zai gaya mishi, saboda yana cikin wani hali bai san abin da Alhajin zai ce ba. Alhajin ne ya fahimta ya ce, "Wai ya kake cikin wani hali ne? Ka gaya min me ya haka? Na ji labarin an sace a daidaita sahun da kake ja. To ai babu komai. Me amfanin dukiyar da na tara dama saboda in taimako ne. Kuma ban taɓa samun matsala da kai ba na kuɗin balance ko na wani abu. Babu komai. Ka zo washe gari ka zaɓa a daidaita sahu sai ka ci gaba da ja. Kuma na ji an ce matarka ta haihu. To Allah ya raya, ka gaisar min da abokin." Ya kuma zaro kuɗi a aljihunsa ya bashi domin ya rage wani abun saboda matar tasa da ta haihu. Na'im kasa cewa komai yayi, tsabar farin ciki da kuma tunanin wanda irin zuciya ce da wannan alhajin. Jikin Na'im ya yi sanyi kawai ya tsaya yana kallon alhajin. A tsawon rayuwarsa bai taɓa ɗauka akwai mutane irinsa masu kyautatawa haka ba. Bai kuma taɓa cin karo da mutumin da ya kai kololuwa wajen miƙa lamuransa ga Allah ba. Ya sha jin labarin yadda masu bada haya suke tijara da rashin ɗaukan kaddara idan irin haka ta faru. Sai gashi wannan ya sabunta tunaninsa ya kuma bashi mamakin da bai taɓa tsammani ba. Hawaye ya yana bin kuncin shi, saurin gogewa ya rusuna har ƙasa. Na gode sosai Alhaji, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Ya baka ninkin abin da kai min na alkhairi. Ya tallafi bayanka ko da baka raye. Murmushi yana girgiza kai, amin, na gode da addu'a, ka je goben sai ka dawo. Ƙarar sunawa ya ƙara mashi godiya har sai da ya dakatar da shi, sannan ya juya ya tafi. Da kallo shi ma yake bin sa yana tausaya ma rayuwar da yake, yana kuma jinjina ƙarfin hali irin nasa da zamani bai buga masa gangar ɗaukaka ya bi shahara ba. A yanda mahaifinsa yake da kuɗi ya tabbata da ko me zai masa in wanda ba zai taɓa ɗauke kafa daga gare shi ba. Numfashi ya ja yana furzar da iska mai ƙarfi a bakinsa, Allah ka tallafi bawanka. Kalmar da yake faɗa kenan. Lokacin da Na'im ya da asibiti, asibitin ya cika sosai da yan uwa, babu wanda bai zo ba. Dan hatta Hajja sai da ta sa rigima a kawo mata ɗan jikanta. Ta kowane gefe gata aka nuna mu wata. In aka ɗauki Hajja da ke ta faman yamutsa fuska, ta hana kowa ɗaukan ɗan. Nan dama sai da ta yi Salim tijara ya kawo mata jaririn saboda sanar da ita baya son jagwalgwalo, kasancewar ƙarami ne sosai. Shigowar Na'im da sallama ya taimaka wajen rage surutun da suke, sai kuma juyawar da suka yi suna gaisawa. Da yawa suna mishi barka akan karuwar da ya samu. Sun koyar da kai yana kallon Muwadda da idon ta yake kansa. Karasawa ya zauna a bakin gadon yana mata murmushi. Ashe kin farka? Kai ta gyaɗa masa tana lumshe ido tare da buɗe su. Sannan kin ji, Allah ya baki lafiya, ya faɗa yana shafa kanta. Aikin banza sanabe kiran asalati da usur. Yanzu banda an riga da an gama da kai, kowa yana son ya karɓi sabon jaririn da ya zo duniya, amma kai kana zuwa hankalinka ma akan matarka yake. Wallahi ka kama kanka tun wurin Na'im, Hajji ta faɗa tana huci kamar ta rufe shi da duka. Duk mutanen wajen ba su ji daɗin abin da Hajjan ta yi ba, musamman yadda Muwadda ta sha wuya a wajen haihuwa. Sai dai a wajen Ummi hakan ko kaɗan bai dame ta ba. Asali ma idan da sabo ta saba da hakan. Hajja, jariri ai na kowa ne tunda kowa na ɗaukin ganinsa, amma ai Muwadda ta wace. Haka kuma ni na san wuyar da ta sha kafin ta samu kanta. Don haka ni na fi dacewa da na fara nuna kulawa a kanta. La ilaha illallah Muhammadur Rasulillahi. Na'im, me ka zama haka ne? Ni kake faɗawa Muwadda taka ce kai kaɗai? Ba shakka. Hau malamin ki yayi aiki mai kyau, ki koma ki ƙara mishi masu, ki ƙara mishi kuɗi. Hajja ta faɗa tana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Da sauri Na'im ya bi bayan ta yana dariya. Hajja, kawo shi zan mishi huɗu ba ko? Harara ta aika mishi kafin ta miƙa mishi ɗan ta koma ta tsaya. Tana jiran ta ji sunan da Na'im zai sanya mishi. Huɗubar ya masa sannan ya miƙa wa Hajja shi.
Wani suna ka sa masa? Ta faɗa kamar za ta fashe saboda fushin da take yi. A daidai lokacin Salim ya turo ƙofar ɗakin ya shigo yana gaida su da kuma yi musu sannu. Kallon su yayin da ya ga sun yi charko-charko a tsaye ce, a'a, ya na gan ku a tsaye haka? To uban Sanabe, idan baka gan mu a tsaye ba a kwance zaka gan mu? Ɗakin da babu komai sai ganin mara lafiya a ciki. Hajja ta maida mishi amsa tana huci. Allah huci zuciyarki kakus. Amin. Kai kuma jira nake, wani suna ka sa masa? Sai lokacin Salim ya ankare da maganar da ake. Mansur shine abin da kunnuwansu suka jiye musu. Hatta mu wadda sai da ta miƙe zaune saboda mamakin abin da ta ji. Me kace Na'im? Ta tambaya cike da mamaki. Mansur, sunan wannan jaririn na yi wa Mansur takwara. Yana gama faɗar haka ya buɗe ƙofar ya ba su a ɗakin. Kowa da kallon mamaki ya bi shi. Hatta Hajja kasa magana ta yi sai bin shi da ido take baki a buɗe. Shi kansa Salim rasa abin da zai faɗa ya cikin sauri ya fice daga ɗakin. Amma bai samu Na'im ba, a nan ya ɗauko wayarsa ya kirawo Yaman. Yana ɗauka ya ce, man ka yi takwara. Na'im ya sa ma jaririn da wadda ta haifa sunanka. Mikewa ya daga kwancen da yake yi ya ce, ban ma wannan wasan da kai Salim. Wallahi azim da gaske nake maka man. Yanzu nan ya fice ya bar kowa da mamakin abin da ya yi. Dariya Mansur ya ce, ikon Allah, ikon gaske. Wato har na rasa abin da zan faɗa saboda mamaki. Kar ka ce komai, yanzu Na'im ya sauya. Kar ka ce komai, yanzu Na'im ya sauya daga wanda muka sani. Kowane abu nasa yanzu mamaki yake ba mutane. Mota ta yi jihadi babba na sabunta rayuwar Na'im. Ajiyar zuciya ya sauke yana murmushi na yadda komai na rayuwa da mafari da sila. Lallai hikimar Allah yawa gare ta da ya hana ni auren mu wadda ya bawa Na'im. Ashe rabon za su yi min takwara ne. Ya karasa maganar yana murmushi mai sauti. Nan suka ci gaba da hirar Na'im da sauyin da ya samu. Sai da na kwana 3 a asibiti sannan aka sallame mu. A cikin kwanaki biyun nan na ga gata sosai, na kuma ga bajinta daga dangina, kowa soyayya yake nuna min da kulawa ba ta wasa ba. Haka kuma kamar yadda mai gidan Na'im ya masa alkawarin bashi sabuwar adaidaita, hakan ce ta faru. Ya kuma ƙara masa wasu kuɗin 50,000. Ya kuma ƙara mishi wasu kuɗin 50,000 akan yayi hidimar suna da ita. Wannan alkhairin ya ɗaure Na'im da ni kaina mamaki. Sai dai kuma da muka yi la'akari da komai na rayuwa yana da sila da mafari, hakan ba abun mamaki ba ne. Domin mutanen kirki suna nan da yawa, sai dai ba kasafe ake samun su haka ba. Ranar suna sai dai na ce masha Allah, don kayayyakin da na samu ba zan iya faɗarsa ba. ‘Yan uwanmu sun yi rawar gani, haka kuma saƙon mahaifin Na'im ya riske mu. Akwatuna na ne guda biyu shaƙe da kaya na alfarmani da jariri, kowa ɗaya. Adadin kuɗin da aka zuba abin baya faɗuwa. Haka a gefen Yamani shi ma akwati uku ya ciko mana da kaya. Ɗaya nawa, ɗaya na Na'im, rantsatsun kaya ya ma Na'im kala 10. Shaddodi ne da yaduka masu tsada, wasu da babbar riga, wasu kuma fashion aka yi su na zamani. Sai kuma na takwaransa. Gaskiya ba zan iya faɗar hidimar da aka yi ba, amma dai na san a yanzu ni 'yar gata ce, kowa nan nan yake da ni tare da takwaran Mansur. Dada ce ta zauna min zaman wanka tana gasa ni sosai ni da jaririna wanda muke kiransa da Junior Man. Wanka take min irin na gargajiya, ga kuma kalar abincin da take bani mai gina jiki. A cikin kuɗin da na samu na ɗauki 20,000 na miƙa wa Na'im, na kuma tirsasa shi akan ya je ya ga likita. Saboda a kurkusan nan na fara tsorata da yanayinsa, akai-akai yake fidda jini. Kuma babu wani dalili, sai da na sa masa kuka sannan ya je asibitin. Ban san me suka yi da likitan ba, amma dai na lura yanayinsa ya sauya. Ƙarfin hali yake yana yaƙe kawai, dan kawai kawar da tunanina. Da na matsa masa da tambaya cewa yayi hidimar karatu ce ta sha kansa da kuma yanayin garin. Dan sai hamdala kawai. Ana saura kwana 3 na 40 lokacin da ta yi sati da tafiya. Dan cewa ta yi ta gaji da zaman gidana, tana takurawa mijina duk da baya damuwa. Sai ma nauyinta da yake ji, amma yakan zauna a yi hira da shi har yana tsokanar Dada ɗin. Sai dai ta ce ido ba mudu ba ne, ai ya san kima. Sai da Na'im ya cika ta da 19 ta arziki sannan ta tafi tana yabo da sanya mishi albarka. Kallonsa nake yana taima Jiniyo wasa.
Cewa ne kana ta shirman ka kai kaɗai kana wasa da shi, bai ma san me kake yi ba. Murmushi ya yi sumbaci yaron a goshi ya ce ba shirme nake ban wadda. Ba zan iya faɗa miki adadin yadda nake son wannan yaron ba ne. Murmushi ya mai sauti yana kallon yaron. Ban taɓa tsammanin a kurkusa zan yi aure ba, balle har na haifi ɗana na kaina. A da hauka nake ina kirarin cewar ina da burin na zama gawurtaccen mai sayar da kayan ƙwaya wanda zai yi gogayya da tura ta harkar wannan sana'ar. Sai ga shigowar ki cikin rayuwata kin sauya min wannan buri nawa. Kin mayar da wannan Na'im ɗin ya zama uba saɓanin tantiri wanda duniya take kallo. Na gode sosai Muwadda. Yau zan miki kyautar abin da na fi so a duniya, shine kyautar wannan ɗan. Shine nake ga zan iya baki shi bayan ba ni da wani abin da nake so kamar ki. Idan kuka rayu a waje ɗaya, hakan na nufin zuciyata na killace a waje guda ne. Kallon sa Muwadda ta yi tana kallon Na'im, tausayinsa da soyayyarsa na shigarta wadda bata san mafarin fara ta ba. Na'im, kana jin soyayyar ɗanka sosai haka? To a haka kowane uba yake jin soyayyar ɗansa a zuciyarsa, kamar yadda kai min kyautar Junior cikin tsammani da sa rai, haka mahaifinka ya ba mu Hajji kai. Yana ga a nan ne za ku samu gatan da baka samu ba na uwa. Za ka samu jin ƙai da tausayi daga mahaifiyar ummanka. Sai dai kowace rana yana killace kansa da bibiyar labarinka a matsayin ɗansa da ya fara samu. Koyaushe so yake ya ganka, ya ga rayuwar da kake ciki kamar yadda kake jin wannan soyayyar. Haka yake jin taka. Yanzu kai ba ɗa ba ne Na'im, matsayi biyu gare ka, kasancewarka uba da kuma ɗan da ya guje wa mahaifinka. Ka hango rayuwar da za ta riske ka a nan gaba. Idan a ce kai ne a matsayin mahaifinka, Junior yake maka wannan ƙiyayyar, ya za ka ɗauki rayuwar? Shiru Na'im ya yi, hawaye na bin idanuwansa. Kai ya girgiza wa Muwadda. Ban sani ba Muwadda, amma rayuwa za ta yi min kunci. Ɗan da na haifa ya guje ni, ba zan iya kwatanta kuncin da nake ciki ba. Murmushi ta tana goge hawayen fuskarta. To haka ne ga mahaifinka. Ka yi ƙoƙari ka gyara tsakaninka da mahaifinka, ka kuma gyara tsakanin yau ɗinka da gobenka a tare da mahaifinka, za ka samu aljannarka Na'im. Rungume ce yana hawaye. Na san ban dace da rayuwarki ban Muwadda. Kawai kaddara ce ta haɗa mu waje ɗaya, amma ina so ki faɗa min burinki da kuma burin da kike so na cika a rayuwarki. Dariya ta yi tana buga bayansa, ni yanzu ai na gama cika burina Na'im. Wanda na taɓa yi a baya shine addu'ar samun miji na gari, kamili mai tsoron Allah da tausayi wanda zai so ni kamar ransa. Amma kaga cikin ikon Allah sai mayar da addu'ar kanka. Na same ka ba yanda na samu ba, sai kuma ya amshi addu'a ta ya sabunta min kai zuwa wanda nake mafarki. Cika ce yana murmushi, hancinsa ya ji yana ƙoƙarin kawo jini, ya tare da hankici, har yanzu burinki bai cika ba. Amma ni zan cika miki wannan burin naki. Ɗaukowa ta tana kallon sa cikin mamaki. Ta yaya? Bayan na cika kowane burina. Kai ya girgiza yana murmushi. Har yanzu ban gama zama wanda kike burin samu ba Muwadda. Amma zan yanke katangar da ta hana ki samun burinki. Ki je na tsinke igiyar aure na da ke na sake ki. Mikewa ta tsaye tana dafe ƙirji, hawaye na fita daga idanuwanta. A haukace nake kallon shi, jikina na kirma. Girgiza kaina na fara yi, bakina ya mun nauyi, kallo na ya kwalla tana zuba daga idanuwan shi. Ga jinin da ya shiga diga daga hancin shi. Faɗawa jikin shi ne tare da fashewa da kuka. Ina faɗin wallahi ban saku ba, kuma ba zan fita daga rayuwarka ba, dan kaga ina son ka shine zaka datse mana farin ciki. Wallahi ina mutuwar son ka, idan na rasa ka ni ma mutuwa zan yi. Dan Allah ya yana mijina dan uwana, ka rufa min asiri. Ka bar ni da aurenka. Girgiza min kai ya shiga yi cikin sanyin murya wacce yake gwada alamun ciwo ya ci jikin shi. Ya ce ki yi haƙuri. Daga haka ya zare jikinsa zai fita, na ƙara kankame shi ina kuka. Ka rufa min asiri. Da shirme na yi da cewa ina son ya man. Zama da kai ya sa ni fahimtar ashe kai ne nake so. Shi wancan shirme ne, don Allah kar ka sanya rayuwata cikin garari. Na fi buƙatar ka a yanzu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hadim nake cewa a yi saurare lafiya.